أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ملكا وكمالا، وأشهد أن سيدنا ونبينا ورسولنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwan addinin Islama na nesa da na kusa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan godiyarmu da yabonmu sun tabbata ga Allah Maɗaukaki Sarki, mahaliccinmu, abin bautanmu, wanda ya rayar da mu, ya riska da rayuwarmu wannan rana mai girman gaske a cikin darasinmu mai muhimmanci a filinmu mai suna Hasken Ramadana, shiri na musamman saboda al'umma musulmai mu fa'idantu da ita a addininmu da rayuwarmu da kuma wannan gagarumar bako na watan Ramadana. Yau muna cikin nasihar mu na huɗu, ko kuma topic namu na huɗu shine fa'idatu sahur wal iftar, amfanin sahur da kuma buɗe baki a tsarin addinin Musulunci, musamman fi shahar Ramadan al-Mubarak. Amfanin sahur da kuma buɗe baki. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, haƙiƙa jinkirta wato buɗe baki, sahur da kuma gaggauta buɗe baki yana daga cikin sunnatul ma'amuratun, sunna ce wanda aka umarce mu fi'iliyan kuma muwaqqadatun, aikacecce kuma mai ƙarfin gaske. Don menene? Annahuma sunnatul muwaqqadatun fi sawmi, a cikin sha'anin azumi. Ta'ajilul fitr wa ta'khirus sahur sunnatun nabawiyya. Saboda haka wa mina sunnati, daga cikin ainihin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta'ajilul fitr ba'da tahqiq ghurubi shamsi. Bayan tabbatar da faduwar rana, kar a yi jinkiri, a yi gaggawan buɗe baki. Jinkirta buɗe baki bayan faduwar rana ƙauyanci ne na addini, wauta ne na musulunci, bi ma'ana wauta ne na musulmai. Ba gwaninta ake wa Allah ba. In muna so mu yi wa Allah gwaninta, mu yi abin da Allah ya tsaye da mu akai, ya karantar da mu akai, ya yi mana umarni akai. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, muna jaddada wannan aya ba don komai ba ne, domin babban ginshiki ne. Addinin Allah cikakke ne. Saboda haka ana nema a wurin masu azumi gaggauta buɗe baki ba da tahqiqu ghurubi shamsi, bayan an tabbatar da faɗuwar rana, kar minti ɗaya ɗauke ka yi ƙoƙari kai buɗe bakinka, za ka samu babban lada a wurin. Haka nan kuma ta'khiru suhur, to shine muke so mu yi magana a kai. Wa yustahabbu indal iftar. Sai bari mu ɗauki maganan buɗe baki. Bayan gaggauta buɗe baki ana son shi ga mai azumi, kuma ana son addu'a indal iftar. Kaga abu na biyu kenan, ga gaggauta buɗe baki bayan tabbatar da faɗuwar rana, ga kuma yin addu'a. Ana so ka yi addu'a kai mai buɗe baki yayin buɗe bakinka. Masalan addu'o'in da yawa ne a wurin. In ma baka yi da Larabci ba, ka yi da yarenka, da yaren da Allah ya halicce ka. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka taqul wa du'a'u sa'imu inda iftari mustajabatun. Abu na fudu, yin addu'a na mai buɗe baki yayin buɗe bakinsa, addu'an abun karɓa ne a gun Allah. Allah yana cewa, ka wuni da ishirwa, ka wuni da yunwa, Leɓen bakinka ya bushe, idanunka sun zama jajawur saboda wahalan kishi da yunwa na watan Ramadana ko na azuminka. Yanzu ka zo lokacin farin ciki, za ka buɗe bakinka, to ka yi addu'a. Wannan addu'a mustajabatun inda Allah. Masalan, Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'ata kulla shay'in, wasi'ta kulla shay'in, an taghfir li. Wannan ma ta ishe ka. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, ta ishe ka. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina, ta ishe ka. Rabbana taqabbal minna siyamina wa dukka wa'annan addu'o'i sun tafi. Amma Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'ta kulla shay'in an taghfir li. Allahumma laka sumna wa bi rizqika aftarna, duka wa'annan addu'o'i na sanan da yawa. Amma dai ana so ka yi addu'a, ka roƙi Ubangijinka duniyanka da lahiranka da aljannanka da rabuwanka da azaban Allahnka, da Allah ya gafarta wa iyayenka da wasu bukatunka, duk kai ƙoƙari ka sa a ciki lokacin inda iftaru sa'imi. Ina fata an gane. Wa aidan mina sunnani, kuma yana daga cikin sunnoni da ake so, an yuftara sa'imu min shay'in rutubin min ath-thamarat. Ana so mai azumi in ya zo buɗe bakinsa, ya yi buɗe baki da ‘ya'yan itatuwa, musamman ma masu ɗauke da ruwa. Rutub. Wa yustahabbu lissa'imi an iftar min ath-thamarati rutuban. An gane? Amma da aka faɗa ka sai mutane suka je suka rudu wajen dibino kawai. Busasshen dibino wani in ka fasa kamar za ka ci haƙorinka, ba nan ake nufi ba. Dibinon da ake nufi a samu rutub shi ma. Akwai dibinon nan rabi ya nuna, rabi bai nuna ba, in shi aka samu, falillahi alhamdu. Ko mangoro, ko gwaiba, ko yalo, duka abin da ake nema, ai samarat ne ko? Abin da yake da ruwa, ‘ya'yan itatuwa masu ruwa a jiki. Har a ƙauyenmu ana cewa wata rana wai na faɗa a NTA Hausa ne ko a rediyo YBC ne, aka ce Baba Gana Kyari ya ce ‘ya'yan itatuwa masu ruwa wai ko attarugu. A ni ban faɗa attarugu ba. Yawwa, wannan sharri aka yi min. Attarugu azaba ne ai. Amma tumatir ya yi, yana tumatir ma ɗan itace ne mai ruwa. Amma ni ban ci attarugu ba. Allah sa mu dace. Ai an ce Baba Gana Kyari wai ko da attarugu ne, a wannan sharri ne shaiɗan. Allah sa mu dace. To ƴan uwan musulmi, ana son mai buɗe baki ya buɗe bakinsa da ‘ya'yan itatuwa masu ɗauke da ruwa, kamar inabi, kaga abin nan kenan, kamar ainihin ɗanyen dibinon nan, kamar da wato mai fuda hakan nan, kamar da sauran 'ya'yan itatuwa da aka samu. Kuma in dibino ne ana son mai mara ne, saboda inna Allaha witri yuhibbul witra. Waɗannan abubuwa yana daga cikin abubuwan da ake so mai azumi wato ya yi amfani da su. Don menene? Saboda ainihin wato yana daga cikin abubuwa na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma abu na gaba wato ainihin shine maganan sahur, kamar da muka yi magana. Wato sahur, kamar da muka yi magana, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ga ainihin wato mai azumi. Sahur yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ga mai azumi. Lalle ilalla yan uwa musulmi, mu kula da sahur a cikin wato akan abin da ya shafi azuminmu. Don menene? Hiya sunnatu min sunnati Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, alaikum bi sahur. Lalle mu yi ƙoƙari mu yi sahur a azuminmu. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, don manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, innaha barakatun a'takumullahu iyaha. Innaha barakatun. Ita sahur ɗin kanta albarka ce. Banda wancan hadisin da ka sani ɗin ba, a'a, inna sahura nafsaha barakatun atakumullahu iyaha, Allah ya baku ita. To jama'a, ga tambaya, in ba marowaci ba, in ba jahili ba, waye zai ki karɓar kyautan Allah? Babu. Atakumullahu iyaha, albarka ne Allah ya baku, ku karɓa. Kamar yadda wani hadisi yana karantar da mu, Sallan kasaru. An zo an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallan kasaru. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ce, hiya sadaqatun, wannan sadaka ne min indillahi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sallan kasaru in sharuɗai sun cika, sadakan Allah ne ya baiwa bayinsa, bi ma'ana sauƙi ne na Allah. To waye zai ki karbin sauƙin Allah? An ce ka ɗauki faifai, ka je ka ɗauki dutse, ka kawo kanka musiba ne. Baba Gana Kyari, me ya kawo haka? A'a, ka san ɗan adam da iyaye da tsare-tsare irin nasa banda na Allah, duk tsarin da kai komi kyansa in ba na Allah ba da aikin banza ne. Sahur ɗin da kana gani albarka ne, ni'ima ne, hikima ne, sadaka ne, kyauta ne min indi rabbik. To don me ba za ka karɓa ba? Oh, ni ba ruwana da sahur, ni ba na abu na wani, ai wannan ragwantaka ne. Za ka saɓi Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sahur, shi rago ne? Sai na Abubakar ya yi sahur, sai na Umar ya yi sahur, sai na Usmanu ya yi sahur, sai na Ali ya yi sahur, Abdullahi bin Mas'ud ya yi sahur, Abdullahi bin Abbas ya yi sahur, Khulafa'u Rashidin duk sun yi sahur, Kubaru sahaba sun yi sahur, tabi'in sun yi sahur, tabi'in tabi'in sun yi sahur. Kai ka ce wai wannan ragwantaka ne? Kuskure zaka ka faɗawa wata masiba daban. In baka yi kai shiru. Amma sahur hiya barakatun atakumullahu iyakum. Haka Allah subhanahu annabi sallallahu alaihi wa innaha barakatun atakumullahu iyaha fala tada'u, kar ku bashi ku karɓa. Rawahu Nisa'i an Anas radiyallahu ta'ala anhu. A wani hadisi na sayyidina Anas bin Malik yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal. Anas bin Malik hadimin Rasulu sallallahu alaihi wa sallam. Allahu akbar. Manya sun tafi lahira. Ubangiji Allah ka sa mu taka danshinsu. Anas bin Malik min kubaru sahaba wa huwa muhajirun wa huwa badariyun wa huwa min rijalul hawla Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu qala, ya ce qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam tasahharu. In ji sai na Anas ya ce na ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tasahharu, ku yi suhur, fa inna fi suhuri barakatin, lalle a cikin suhur akwai albarka. Ya jama'atar musulmi, wa ya faɗi wannan magana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muttafiqun alaihi. Saboda ka yan uwa musulmi, mu yi sahur, li'anna sahura nafsaha baraka wa fihi barakatun. Kun ga hikiman addinin musulunci da aka ce ka yi sahur. To yaushe zan yi sahur ɗin nan? Min sulusul akhiri min al-layli. In dai sahur ne ingantacce kana zaka samu qualitative, ka yi shi a dare na ƙarshe. In ka kasa dare kashi uku, dare na ƙarshe, sulusul akhiri min al-layli. Wanda wani hadisi yana cewa muna gama sahur da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ta da iqama, ana fara kiran sallah, afwan, ana fara kiran sallah. Muna gama sahur ana fara kiran sallah na ƙarshe. Kaga ana so a yi shi dare na ƙarshe ne don ka samu the important point na sahur ɗin ne. To Baba Gana ƙarfe 1 fa ba sahur ba ne, ƙarfe 2 fa ba sahur ba ne, ƙarfe 3 fa abincin dare ka ci. No, abincin dare ne wannan. Duk wayannan abincin dare ne. A'a, ni da kawai ƙarfe 2 yayi za a tashi a dafa mun abinci, dan nirki abu na kawai in sha rana in kwanta. Ka ci abincin dare ne. Sahur tana lokacin da shine sulsul akhiri min al-layli. Ya jama'atal muslimin, mu ajiye addini a muhallinsa don mu ci garabasan addini. Ba ra'ayi ake so ba, ba son rai ba ne. Bai yiwuwa haka. Ina fata an gane. Sannan kuma ko da ba za ka ci abinci ba, don ka wato taɓaka wannan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan manyan-manyan hadisan nan guda biyu, ko baran dibino ne, ko rabin pure water ne, ko tub of cup na tea ne, ko cup na madara ne, wani abu dai ka yi niyya a sulusunka na ƙarshe Ka ce ka yi niyan sahur ɗinka, alhamdulillah, hiya barakatun min indillah. Ina fata an gane, wai ba sai ka ci ka ƙoshi ba. Wanda ya ci ya ƙoshi shi ma sahur ne, wanda ya ɗanɗani wani abu da su niyan sahur, sahur ne. Amma wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Saboda haka yan uwa musulmi, lalle sahur alheri ne gare mu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hiya barakatun. To bari mu zo kan maganan iftar, maganan buɗe baki da muka yi magana. Dama hadisin namu a darasinmu na hudun yana ɗauke da abubuwa muhimmai guda biyu ne, wanda kuma suna dangantaka na ƙudda ƙudda azumi, shine ta'ajilul fitr wa ta'khirus sahur. Wa fi hadisin Rasulu sallallahu alaihi wa sallama yaqul nahanu, ya ce ma'asharar anbiya, mu taron annabawa, umirna bi salasa, an umarce mu da abu uku: ta'khirul sahur wa ta'jilul fitr wa wadu al-yumna ala al-yusra fi salati wa sujudu ala sab'a. Abu uku nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu taron annabawa an umarce mu, kuma ba hususiyansu ba ne. Wadu al-yumna ala al-yusra shine qabdu, yin haka a cikin sallah. Yace an umarce mu da yin haka. Abu na biyu, yin sujida akan ƙasusuwa guda bakwai, wanda yake this point is very very important. Wannan nudda ne mai muhimmanci ga 'yan uwanmu musulmai masu yin sallah da masu tsaida sallah. Ka tabbata karan hancinka ya taba ƙasa yayin sujudanka, goshinka da karan hancinka sun kama ƙasa, tafayen hannayenka guda biyu nan sun kama ƙasa, yatsun nan dukkan miƙe su gabar ko kibla, don su ma kowannensu bayan Allah ne, akwai sujudansu, akwai ibadansu. Ɗaya, biyu, uku. Gwiwoyinka guda biyu ka tabbata sun kama ƙasa yayin sujudanka. Fudu, tsololon yatsunka guda biyu ka tabbata ka kafa su sun kafu da ƙasa. Ga an samu ƙasusuwa, ga nan fudu, ga nan uku, an samu bakwai. In sallanka bai zama haka ba, to sallanka zai zama a sha ruwan tsuntsaye ne. ‘Yar uwa musulma ko ɗan uwa musulmi mai sauraronmu, yau a darasinmu na huɗu a tsarin darasinmu na musamman hasken Ramadana, ba maganar sallah muke ba. Wani hadisi ne ya bujuro mana da jumlatul mu'tarida, riban kafa ne muka samu fi qawlihi alayhi salatu wassalam, nahnu ma'ashiral anbiya umirna bi thalath ɗin nan ne muke magana akai. Maganan wato ta'ajilul fitr wa ta'khirus sahur da kuma yin sujida akan kasusuwa guda bakwai. Dama in kana maganan addinin musulunci, za ga kana maganan aljanna, maganan wuta zai zo, kana maganan dama, maganan hagu zai zo, kana maganan sallah, maganan azumi zai shigo, domin duk abin a tare suke. Al-islam dinul kamala. Saboda haka kun ga yau da yawan mu ana sallah wub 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 wub, wani ma hannun bai tafi ƙasa ba, wani ma gwiwan bai tafi ƙasa ba, wani ma gashi nan dai. Jama'a, jama'atal musulmi, muna magana akan azumi ne. Sallah da azumi waye ne babba? Sallah da azumi waye ne babba? A'a, sallah ne mana mala, sallah ne babba. Da aka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah wa iqamis salah, wa iqamis salah, sannan tukuna maganan azumi zai zo. Azumi yana na uku ne, wani malami ya ce na huɗu ne, don akwai wa aqimus sala wa atu zakka. Tunda aya ta hada su, aka ce azumi yana serial number 4 ne ma aka ce. Daga azumi sai me? Sai hajji. To amma azumi kuma yanda ya zo ya wuce zakka, shi ibada ne na gangan jiki, ibada ne kuma na sirru. Ban gane ibada na sirru ba. Yanzu da marar azumi da mai azumi suna rumfa ɗaya, ka same su, ya za ka gane su?
Mai azumi da mara azumi suna rumfa ɗaya, ko suna cikin mota ɗaya, ko suna cikin ofis ɗaya, suna zaune, ya za ka iya bambanta mai azumi da mara azumi? Ba mai bambantawa sai Allah. Don menene? Tsarki da azumi ibada ne na ɓoye. In ba mai tsoron Allah ba, ba zai iya yin su ba. As-sawmu wal istinja'u, waɗannan ibadoji ne na ɓoye na sirru, sai mai tsoron Allah. Ban gane ba. Yanzu wanda shiga ɗaki ya ɗirke furansa da nononsa, ya ɗirke ɗumamensa, ya ci abincinsa, ya ƙoshi, ya fita ya tofa maka yawo, ya ɗauki suwaƙiya ta goge bakinsa, ka yi zaka ce masa ba shi da azumi ne? Baka da iko. Amma shi ya san abin da ya yi. Wallahi ba na iya mantawa, wanda ya ba mu wannan tarihi yanzu haka yana kwance asibiti, bai da lafiya. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi. Ina magana na tushe ne a wani ƙauye a ƙaramar hukumar local government su Malam Zaidu a jihohinmu na arewa. Wannan ba zan faɗi sunansa ba, domin abu marar kyau in an ce a jihar ku aka yi, ranka ba zai so ba, ko ba gaskiya ba? Very good. A wani ƙauyen wani namiji ranar tsaka ya zo kawai ya samu matarsa, ya ce, "Tashi ki dama mun fura." Ya ce, "Habawa ne, baban wane, me ya same ka? Da hankalinka da lafiyanka, ki tashi ki dama mun fura na ce." Ta ce, "To, amma da ranar tsaka azumin Ramadana, musulmi suna azumi, ba daga bulaguro kake ba, ba baka da lafiya ba." Ya ce, "Ba ni na faɗa ba, ko ba za ki yi mun ba?" To ka san zaman mace da miji. Ta ɗauki fura, ta ɗauki nono, ta ɗauki ta dama mishi fura, ta bashi kurba na ɗaya, kurba na biyu, malam, sai wannan abin da ake shan fura, me sunansa, ludayin, wallahi ya makale a bakinsa. Wanda ya gaya min wannan magana ba ni kaɗai ya gaya ba, a bakin masallacinmu muna zaune ne, yanzu haka yana jinya asibiti, na masa addu'a. Shi ya gaya min wannan magana, ya ce wallahi ludayin ya makale a bakinsa. Mata da miji an manta da maganan fura, sai maganan ɓamɓare ludayi a bakin miji ya gagara. Aka fita waje, makwabta suka zo har gaban lawani ko hakimi ne, ƙarshe da kyar Allah ya allantakan, sai da Allah ya exposing nashi, wa huwa fasiqun zindiqun, yana wasa da addinin Allah, tukuna ka bambare masa ludayi. To kaga ashe da yan bari ya sha ya koshi, zai fita waje cikin mutane mai zai ce, "Ka yau azumin nan akwai zafi yau." Kaga ashe azumin ibada to sirriyin ne, ibada ne na sirru tsakanin bawa da ubangijinsa. A wannan madaka ta darasinmu na huɗu na hasken Ramadana, muke jan hankalin waɗansu 'yan uwanmu musulmi masu azumin tatawwa'i: ku ɓoye azumin ku na tatawwa'i don ku samu yardan Allah. Ban gane ba, Baba Gana Kyari. In akwai masu tallan azumin su na tatawwa'i, mutum ba shi ya aike ka ba, ba shi ya kira ka ba, ka zo na zo, mota ya haɗa ku, tashan mota ya haɗa ku, mitin ya haɗa ku, tafiya ya haɗa ku, ina ruwanka da ka bayyana masa cewa kai kana yin azumin Alhamis da Litinin? Ina ruwanka? Sai lokaci ta ƙure. Amma wani kuna haɗuwa yana kai ɗima wani ƙaramin kafiri ne, baka da imani. Wataƙila ka tambayi shi goro sha, yau baka san Alhamis ba ne? Yau baka san Litinin ba ne? A me ya faru? A kuma ka tambaya na goro fa. Ni yau shekara na kaza ina azumi ta tsawo ina fa. Ka zubar da su, sai dai Allah ya gyara. Wallahi ka zubar. Saboda haka azumi ibada na sirru, kar ka bayyana shi. Ka duba tsarkakin al'amari da aka ce musulmi ɗan uwansa ya gayyace shi walima. An gayyace ka walima, ka tashi da azumin tatawwu'i, in ka je gurin walima na aka ce ka ajiye azumin kan nan ka ci abincin waliman nan. Akwai hikimomi guda uku a ciki. Na farko, ana so ka sitarta wannan azumin naka, kar ka yi exposing nashi ma. Na biyu, ana so ka kulla zumunci da mai waliman nan, in baka ci abincin sannan fa akwai matsala tsakaninka da shi. Na uku, abincin walima in an gayyace ka ka tafi cinsa ya zama wajibi a kanka. To saboda haka yan uwan musulmi, a darasinmu na huɗu na wato ainihin wato sahur da ainihin iftar, mun yi wa'annan bayanai ne, kuma musamman maganan addu'a. Maganan addu'a wajen buɗe bakin nan, kar mu yi ƙasa a gwiwa da shi. Yau Babu abin da ƙasar nan take buƙata kamar addu'a. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, mu yawaita addu'o'inmu. Gashi alhamdulillah muna cikin watan Ramadan al-Mubarak, wato yanda ayyukan alkhairi ake ta riɓin yashi ɗin nan. In mun zo gurin buɗe bakinmu, kana kaca kaca kaca, kana wani maganan banza, kana kai alwalanka tsaf, ka fara addu'anka kafin ma rana ya faɗi, kana ta addu'anka, kana ta addu'o'inka, kana tasbihinka, kana hailalanka, ka zo buɗe baki, Allahumma laka sumna wa bi rizqika aftarna, Allahumma faghfir lana. Kaga kana sa loman nan na farko, addu'a tana biyowa. Wannan addu'a mustajabatun inda Allah. Amma yau ku duba a wuraren buɗe bakin mu abin da ake yi. Mutum yana riƙe da abin buɗe baki yana surutu, wani ma yana tafiya kamar mahaukaci. Ibada ne mai nauyi ke ɗauke da shi a wannan lokaci. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin. Fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Abinda muka faɗa dai, Ubangiji Allah, muna roƙonka, Allah ka ɗaura shi akan mizanin mu. Allah ka sanya al-ikhlas wal khushu' fi a'malina. Allahumma la taj'al fi a'malina riya'an wala li a'yunin nas illa li ibtigha wajhika ya zul jalali wal ikram. Waɗanda suke ɗauke da nauyin wannan aiki, Ubangiji Allah ka saka musu alkhairi. Ubangiji Allah ka ɗaura kan mizaninsu, musamman president namu na Al-Ansar wato Foundation, Dr. Abubakar, muna maka addu'a irin ɗawainiyan da ka ɗauka aikin alkhairi. Allah ya sani, ba ka ce mu faɗa ba ne. Wa amma bin ni'imati rabbika fahaddis. Wallahi muna taya ka addu'a. Mu ma Allah ya ba mu irin wayannan dukiya da za mu yi wa addinin Allah aiki da dukkan magoya bayanka a wannan Al-Ansar Foundation, wanda ba zai kirgu ba ayyukan alkhairin da ka dasa. Ubangiji Allah ya baka ladansa fi duniya wal akhirah. Mu ma abin da muke ba da gudunmawa mu ga addini, Allah ya tasirantar da shi fi qulubi sami'in wa fi uzunihim wa fi a'malina ya Rahman ya Rahim. Alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Ya Ubangiji Allah, muna tawassuli da irin wayannan gagaruman aiki na da'awa. Allah ka baiwa wannan ƙasa Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.